Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye. Mu ne muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, inda mun shirya domin kawo muku shirye-shiryenmu, duba da cewa wannan watar Arewa 24 ta ware ta musamman domin wayar da kan al'umma game da lalurar nan ta amosanin jini, wato sickle cell disease kenan, wanda tafiye-tafiye dai gashi nan dai ana ta wayar da kan, muna ta shigowa da masana kuma ana mana bayani yadda ya kamata. Da fatan dai ana jin daɗin kasancewa tare da mu. To a yau din ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, amma kafin nan dai bara dai mu kasance tare da abokin aiki na mu. Barkanka da shigowa.
Nana, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, yaya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
Yaya wannan gangamin na wayar da kai? Gaskiya abubuwa ga sunan dai suna ta taɓa rayuka kam.
Ina jin daɗi matuƙa a ganin cewa mutane, kin gane, an karɓi abun, ba wai ba a karɓa ba. To amma Yauwa, gara kika ce yadda ne ba a yi ba.
To yadda ne ba ba yadda da shi. Yes.
Ina rukuni biyu ne nake so kafin mu ma kawo likita ko kuma baƙuwarki. Farko, kin ga akwai rukunin superstition wanda suke tunanin har yanzu kamar abin da ya shafi ciwon shan inna ne. Wasu suna ganin ai kamar mu wani ma zai ce ko an jefi yaron ne ko mayu ne a unguwa suka yi kaza ko wani abu makamancin wannan, duk mutane ba sa ganewa.
Eh. Eh, wai jifa aka yi mishi. Exactly. Eh.
So shi yasa irin wannan abun, kafin a fara zargi ko a fara tunanin wani abu, a fara zuwa asibiti a yi gwajin jinin nan. Kin gane? To na biyu kuma su wa'ancan masoya. Ni har kullum ina ni ina ni nan zan iya zama barista nan da kuke gana, bari in zo muku barista masoya a nan ya zama ku zama kafin ka yarda fa wata ta janyo ka.
Lover birds ɗin? Gaskiya, gaskiya fa.
Nana, tun farko ko a san ka san matsayin jininka.
Yanzu misali.
In kai AA ne, ka ga dama je ka ɗauko kowa ma. Amma fa ita ma kowa ɗin.
Amma yanzu maganan kowa ɗin da ka ce, Muhammad, yanzu ba zan dai kashe musu gwiwa ba, saboda su ma gaskiya suna fama da irin ma'auratan nan ba sa zuwa, eh, ka gane.
Je ka ɗauko kowa, mu bar shi a hakan, eh.
Amma kuma yanzu da kai magana kamar masoyan nan, Muhammad, kana haɗuwa kawai da babe. Balkiya dai lafiya lau. Me genotype ɗinki? Direct.
A'a, ba ai ba me genotype ɗinki ba direct ba.
Ah no, so. Okay, so yeah.
No, bari a haba Naomi, ai ba kai yanzu misali ai ko ina gidanku yake ma ba a fara direct.
Okay, to I know, ai gwara a gaya musu ne wani kai ya ce ai shine.
Kin gane? Shi yasa ai ni ban yarda da misali ku sani kai kanki kawai mutum hafa na ganki kin yi min kyau a hanya ko wani abu kawai da gaskiya ni ganin nake in mata auren ka ce ba za ka ganta kawai tana wuce fiya kawai tare a dalili kwakwara kan haɗa ku, ko dai kun je wani biki tare, ko aiki ya haɗa ku, ko karatu ya haɗa ku, ko zaman unguwa ya haɗa ku.
Exactly. Direct kawai ka faɗa haka ba. Yes.
To wannan a nan ne ake establishing abin da zai ba da damar da yau da gobe ana tun kafin ni gaskiya kina burge ni, amma ni kin ga misali jini na kala kaza ne, zan iya auren kowa fa. Ni ma jini na kala kaza ne.
Ya kamar da wasa kawai sai ku faɗa.
Eh, no, tell him openly, ni da jini na kala kaza ne.
Yes.
Eh, kuma taki fa kin ga da za irin amma fara da a ce yanayin jinin mu zai za mu iya haifar 'ya'ya babu matsala, wala ina ganin ni zan iya auren ki. Ya zama first step na fara conversation. A to ai ni jini na normal ne. Okay, ni AS ni AA ne, shikenan sai ya ga to okay ba damuwa kun shiga.
Gaskiya ne. Wato boldness ɗin ka fito ma ka faɗa ka ce ga genotype ɗinka, gaskiya is very very important.
Yes, ba kai kanka ba, ai Allah ne yake so kai you should be proud duk wani irin jini ne da yake jikinka, say it out.
Yes, ai haka Allah ya halicce ka. Wato Muhammadu, akwai hira da kuka yi da wannan tsohon, gaskiya ya taɓa ni ƙwarai da gaske, irin daman da ba a ba mutanen masu larura, ba fa su suka ja kansu wannan larura ba, haka Allah ya a cikin jin ɗin sai ki babu yadda za a yi.
Sosai sosai.
To irin wannan zan ce stigma ne ko kuma zan ce irin makarantu ne ko wasu organization ya kamata a ce su ana ga treating ɗinsu special.
Akwai stigma ai.
To amma in kai treating ɗinsu special, wasu ma ba sa son kai treating ɗinsu yadda suna ganin kamar they are normal like normal other human beings.
Kuma kin san wani abu? Kin san wani abu, I could remember lokacin da nake koyarwa akwai wani yaro, ina ce Adam ko Adamu, da mukan yi rikici ma da shi haka. Yawa yana ɗan taurin kai wani lokaci.
Ba laifi, an ce suna da taurin kai.
Eh, yana ɗan taurin kai gaskiya. To amma yana ɗaya daga cikin ɗaliban da kansa yana ja sosai, kansa yana ja.
Suna da talent, suna da baiwa sosai.
So ba za ka yi amfani da wannan farko kalmar nan, yana da kyau mu kiyaye ambatansu da sunan sikila.
Warriors ake ce musu ai.
Eh, a daina kiran su kawai ka ce wane sikila ne. A'a, no, a daina ambatar su da wannan sunan.
Ko warriors ko fighter, because gaskiya suna battle, they are fighting. It's not easy gaskiya.
Shi ne.
It's not.
Yanzu misali a ce mai malaria, shi kenan daina malaria ka ce mashi ya ba shi sunan turanci malaria ne?
Sai a ce mai malaria? Ah, malaria.
Ok, bai kamata a ce an sama musu wani A'a, bai kamata ba, wannan kuskure ne.
suna ana ba su ba.
An san larura ce kuma ba zaɓin su ba ne. Duk wanda ka gani da wannan ba zaɓin su ba ne ba ya zo a haka gaskiya.
Wato gaskiya na baƙonmu na yau mutu za mu tattauna da mun fara magana bayan fage, wasu abubuwan ta buɗe mu gaskiya da muka yi da ita, mutane za su ƙaru da dama, saboda ita ai ganau ce ba jiyau ba. Ya ake cewa?
A'a, to wannan kuma kin kace jiyau ce, a'a.
Ganau ce. No, Yau jiyau ce ba ganau ba, ganau ce ba jiyau ba.
Jiyau ce ba ba gani ta yi a wurin wani ba, ito ya kamata nan ta zama jiyau.
Sosai. So ka gane, ita za ta yi mana bayani. Muhammadu, let's abin nan.
To ma Naomi ma ta fara ƙoƙarin gaya min a gefen abin nan cewa da ido tunda akwai bakuwa da za su tattauna, ni in koma gefe.
Gaskiya.
A zan ba ta guri domin kasancewa tare da bakuwa ta farko da za su kasance tare da ita. Ɗaya ce daga cikin waɗanda suke fama da wannan larurar kuma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta zo domin kasancewa tare da mu kuma mu ji daga bakinta. Da fatan za ku kasance tare da mu domin jin tattauna da za su yi. Naomi, ni na koma gefe.
Na godiya. To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango. Duba da cewa wannan tashar ta Arewa 24 tana wayar da kan al'umma game da shi wannan lalura na amosanin jini, wato sickle cell anemia, inda a yau a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin a wato Malama Halima Sani Muhammad, wacce take tare da shi wannan lalura na amosanin jini. Za mu yi duba akan yaya rayuwa ma take kasancewa duba da cewa tana tattare da shi wannan lalurar. Sai ku biyo mu domin ku je da hira tamu za ta kasance. Hajiya Halima, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yaya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya komai da komai kuma?
Alhamdulillah.
Na'am, a karon farko ma zan fara tambaye ki, a duba da cewa wannan tashar ta Arewa 24 ta ware wannan watan kacokan domin ta wayar da kan al'umma game da shi wannan lalurar na amosanin jini. Ya kika ji da aka kawo miki shi wannan tayin ma? Ya kika ji?
Eh, gaskiya na ji daɗi saboda mutane da yawa ba su da sani game da asalin ma me sickle cell. An jahilci abubuwan musamman a nan arewacin Najeriya. So gaskiya abu ne mai kyau cewar mutane ma su san ma menene ma, su san cewar ya yake ma tun asali ma. Wasu ma suna ɗauka ko ɗauka ake yi ko yaya ne.
Wasu na gani kuma iska ne ma.
To Eh, ko iska ne, don har akwai wanda har yanzu ana musu ruƙiya ana cewa iska ne. Tunda yanzu lafiyar ka kalau, ka je ka yi stressing kanka, sai ciwo ya tashi saboda wahalhalu jikinka baya son wahala.
Wato shi ma stress ɗin ka iya tare ma da ciwon kenan.
Ai babu abin da yake min triggering crisis a gaba ɗaya rayuwata irin stress.
Stress kamar ya kika yi aiki, wani irin aiki kika yi?
Kamar yadda tsarin halittar jininmu yake, mu ba mu halittar jininmu tana da rauni. So don haka abin da mai lafiya zai ba ni lallai ni na iya ba.
Lallai ne ba, eh.
So mu kuma sai mu rinka ganin kanmu daidai da kowa. Sai mu ce za mu yi duk abin da wasu suke yi. So a nan sai ya yi clotting. Jini in ya clotting eh sai Eh, to sai ya rinka ciwo, eh, to shine yake jawo crisis.
Sai ya taru kenan waje ɗaya. Damunka. Kafin mu zo abin da yake triggering, kamar ke da kika magana, kamar yadda aka yi kamar stress, aka dan aikin wahala da shauransu, yanzu bari mu dan koma a karan farko. Kina tattare da shi wannan larurar na amosanin jini, yayi rayuwar ki take kasancewa ma gaba ɗaya?
Gaskiya ni a farko ina yarinya ban yi crisis sosai ba, ba na yawan ciwo sosai. Da na girma ne haka na fara yawan ciwo sosai. Wasu tun suna yara suke yi, wasu kuma sai sun girma. Amma ni gaskiya ina yarinya ban ma san ma ni bani da lafiya ba, saboda duk abin da mutane suke nima ina yi. So but amma akwai wani abu da mamanmu take mun, kullum ina yawo da water bottle.
Yawan shan ruwa kenan.
So saboda yawanci haka likitocin mu suke faɗa, tun da clotting yake yi, to idan har to da wannan rayuwar na taso. So da na zo kuma na daina bin wannan method ɗin, so sai na zama ina crisis, tunda zan je makaranta in yini ban sha ruwa ba.
Abin sai kika ga, Na'am. So wannan abin sai sa ya triggering ma suke fara samun crisis. Halima, kin yi magana kin ce tun kina ƴar karama ke baki ma san kina wani ciwo ba, za ki wasa da yara. A wani lokaci kika zo kika gane kina tattare da shi wannan lalura?
A tun ina yarinya, ni tun ina 8 month aka gane ina da sickle cell anemia. So muna zuwa clinic tun ina yarinya, tun ana kai mu har muka dawo muna zuwa ma da kanmu.
So ashe a wancan lokacin so za mu ƙara koma baya, duba da cewa kin ce tun kina yarinya ke tattare da shi wannan, wani kamar symptoms ne ya sa kika gane wannan ciwon fa lalle fa kina, duk da dai kina yarinya kin san da shi wannan ciwo, amma akwai wasu symptoms, wasu alamomi da kamar kin ce maganar shan ruwa, da kika daina shan ruwa abubuwan sai su iya dawowa. To a wancan lokacin da me da me kika gane in ya zo ya same ki zaki san cewa kai, wannan ciwo din zai tashi?
Eh, da ba na ganewa, so daga baya ne yanzu ko kafin ma na yi abu, saboda yanzu wata rana za ki ga muna da taurin kai, kafin na yi abu ma na san ma zai jawo min crisis yanzu.
Kin san duba sai ki je ki ƙara yi.
Kafin ma na yin, akwai lokacin da in zan je biki, za a yi rawa, za a yi menene, sai na fara shan paracetamol da ibuprofen, saboda kafin na je na san cewar zan yi stressing kaina, zan ja kaina ciwo. So but amma ina yarinya, sai na je in muka yi dirge-dirge da abubuwa da su Imran haka, yan gidanmu, so sai na ga na zo kuma ni ina ciwo. So har ba da ina muna wanke uniform ɗinmu da kanmu, sai aka dawo kuma aka ce min su za su rinka wanke min uniform, saboda duk ran da na wanke uniform ko set ɗaya ne, so sai na yi crisis. Sai su mammatsa musu. A hankali na fara ganewa, kuma yayi na su suka ma fara ganewa, sai su rinka ce min karki abu kaza, zaki dawo kina wannan. So ko na ki yadda na yin, sai kuma na ga na dawo kuma ina ciwon.
To kin yadda da kike yi, kina son ki nuna ke ma me kike son ki nuna wancan?
Da ina ganin kamar irin like irin ana nuna kamar irin ɗin nan ni ba zan iya wasu, ba na son irin wannan abu. So daga baya ma aka ware min aiki, ni kawai gyaran ɗakin baba nake.
Kawai kike, ba mai wahala ba.
Eh, zan gyara gado, zan waye, shine aiki na.
Na'am. To yanzu kin yi magana akan kamar in kika yi aikin stress, kamar kin fi samun crisis.
Eh.
Shi kaɗai in kika yi aikin stress ne, ko kawai kina zaune, kamar wasu mutane sukan ba sani ne ba. Wasu na cewa idan ana ruwan sama ko kuma ana yanayin sanyi sukan fi samun kamar yawa season haka, sun fi samun attack.
Yawa, akwai wani crisis da yayata ta sa mashi seasonal crisis. Idan har yanayi zai canja daga sanyi zuwa zafi haka. So gaskiya duk wa'annan abu wannan din season ɗin nan guda uku, sai mutum ya yi crisis. Saboda jikina ya saba da sanyi. So the more temperature yana canja, in dai babu constant temperature, to yana sa mutum ya ɗan yi crisis. Wannan it is unavoidable ma.
Na'am.
Ba duk yanda zan yi har yau, tun da yau da dabara muke gane cewar ga abin da ya kamata mu ko wannan. So har yau shi wannan seasonal crisis gaskiya na kasa wannan ɗin shi. So yanda dai nake yi, in dai na saba da sanyi, na ga zafi ya kusa zuwa, tuntun nake jibga kayana a jikina.
Sai ka yi preparing ma kafin wancan lokacin ya zo.
In rinƙa yin gumi saboda in san zafin har ya zo. Saboda ba abin da yake triggering mun crisis gaskiya irin zafi a season. Ina son season ɗin sanyi da damuna. But amma bana son zafi saboda bana sanin lokacin da nake zama dehydrated. So dehydration yana daga cikin main abubuwan da su ma bayan stress, yana ba abin da ya kai dehydration shi ma saka crisis.
Tashin wannan sha'anin abubuwan nan.
Eh, yana sa crisis.
Wato zaki Ya kamata a ce an dinga shan ruwa a kowane lokaci.
Eh.
Na'am. Banda shi ruwan, kamar yadda za a ce mutum, kamar misali nake baki yanzu, kamar mutum ya yi hatsari sai a ce a bashi first aid. Idan kuka samu kamar crisis, menene kamar irin first aid za a iya baku kafin ma a yi rushing ɗinku a kai ku asibiti? Akwai wani first aid da ake yi? Kamar wani treatment haka, misali yanzu a ce, misali yanzu kin samu, ba fata nake ba, kamar ka samu attack immediately, ka samu crisis din, me da me mutum kamar ordinary mutum zai iya maka kafin ma ya kai ka asibiti?
Eh, na farko ka sha painkiller saboda ya fara dan ragewa.
Sassauce wannan abun.
Eh, yawa, kafin a je asibiti suna ba da magunguna kala-kala, akwai su analgesic, za su iya maka su paracetamol, su a hankali suke aiki. In kuma irin ka rikice gaba ɗaya, ana maka narcotic drugs, su ne su pentazocine, su pethidine.
Wasu dai haka, eh, magungunan da ya kamata a sha, dinga sha.
Eh, Su immediately ma ake jin sauƙi.
Na'am.
Eh.
To yanzu mu kalli kamar wanda ya samu kan shi crisis din immediately, ya samu kamar crisis din, ka zo ka bashi wannan magunguna, kamar yadda kika yi magana, akwai wasu mutane suna da wahalar kamar shan magani, bibiyan likitoci da dai irin shauransu. Wani irin kira zaki musu? Dan ku akwai wacce na sani gaskiya da ita kusan kullum ma sai an tuna mata, ita ce wallahi ta manta. Kuma mafi akasari zaki ga irin kamar da kika faɗa taurin kai din ne. Wani kana ce je ka je ka, sai ce a ni da Allah ki ƙyale ni, sai abin ya zo ya faru. Wani irin kira zaki musu?
Eh, to gaskiya ni ma na yi going through wannan. Akwai lokacin da har daily drug ma na daina shan shi tun 2013. So amma da na fara crisis akai akai, kamar irin ma kamar ni kaɗai ce ma ni nake ga a duniyar nan nake ciwo lokacin irin around 2019. So tun da na fara shan magani, yanzu bana iya daina shan magani. Ina yawan tunawa. Kuma da ɗin tabbas bana barin daily drugs.
Kullum sai ka dinga shan shi.
So amma da na zo kuma bana sha, so gaskiya komi ma ya ragu, abubuwan da nake iya yi da bana iya yi yanzu.
Na'am.
Eh.
To Halima, zan dawo gare ki. Akwai magana kika yi kamar na family ɗinki, yadda suke kamar za a ce ke aikin nan, kada ke aikin nan, wani irin kula irin family ɗinki da kuma abokanai suka baki. Amma za mu je mu ɗan sha ruwa, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je mu ɗan tsahirta, Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu dai muna tare da bakonmu na daidai wannan lokaci, wato Malama Halima, wacce take fama da wannan lalura ta amosarin jini, da take wayar mana da kai, wato kuma take ba da shawarwari ga wanda suke fama da shi wannan lalurar. Yanzu kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Hajiya Halima, wato gaskiya na ji daɗin wannan bayanin da ke ta yi. Kin san wannan kuma zai buɗe, ƙara buɗa wasu kamar ido game da shi wannan. Kafin mu je hutu, na ga ban sani ba ko akwai irin gudunmawa da iyalanki suka baki, kamar yan uwanki, abokanai, dan dai gaskiya za mu zo magana kamar kyamata, kusan wasu mutane za su ce ana musu, amma yanzu mun fara kallon wani irin gudunmawa suka baki, suna taimaka miki yadda ya kamata?
Gaskiya yan gidanmu su suka ma fara sa ma na fara irin ni ma kula da kaina, saboda akwai wata yayata, irin like sai ki ɗauka psychology ta karanta, in dai ta gaya min cewa zan yi ciwo, to sai na yi ciwo. So ita take ma, sun ma fi ni kula da wannan. Gaskiya suna da kula sosai. Za ta ce min in kika yi kaza zaki wannan, ko lectures gare ni irin 8 to 6, sai ta ce in je na 8 to 12, in ya so in kan na je na yamma, in ya so next week sai na je na yamma. Saboda in dai na haɗa stress ɗin nan, lalle ne sai na yi ciwo, Ko kuma in rinka fita 5 days a week ɗin nan ko 6, to
Za ki samu crisis. From Monday to Friday gaskiya ba zai yi ba. Dole sai ki dinga splitting.
To tun da ta fara koya min in rinka ragewa, ta ce min kar ki kashe kanki, in kika kashe kanki ma ta ina zaki karatun? Tun da kina kuma kwakwalwarki tana ɗauka, in na yi karatu a gida kuma zan yi picking up, kuma zan yi passing exam ɗin. Ta ce to me yasa ba za ki zauna a gida ki ba?
Halima, da kika yi maganan picking up a makaranta, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. Amma kuma kafin ma mu yi magana akan wanda zaki ga daga sun gane ma suna da su wannan lalura, suna ganin ba za su iya yin komai ba, hatta makarantar ma sun aje, karatun sun aje, aikin ma ba za su yi ba, dan suna ganin kamar idan suka fita ma kamar irin ba a ba su dama da wasu mutane normal a cikin gari. Me zaki ce game da haka?
Eh, gaskiya irin like kamar yawanci mutane ne suke sa mutum yake ganin kamar ba zai iya ɗin ba. Ni kin ga na samu support ne yasa har na san cewar I can do it. Suna nuna min cewa in na yi amma in rinka limitation. Kullum wannan word ɗin shi suke yawan gaya min. So wannan limitation ɗin, tunda na gane shi, na ga cewar I can do anything. Zan iya yin komai. Kuma picking up a makaranta, akwai 2022 an mun surgery, gaba ɗaya semester ban je school ba. Revision week na samu kawai, amma gaba ɗaya na ci exams ɗina. Oh, saboda ina zaune a gida, wannan aka yi min kawai, yaya ta ce ta je makaranta, duk na haɗa ta da class rep in ta yi min photocopy gaba ɗaya lectures.
Kawai sai ta kawo miki ka karanta abin.
Eh. Ina kan gado, ba abin da nake yi. So ina karanta, ina going through. Da na je na samu revision week, dama na ajiye musu question gaba ɗaya malama. Duk abin da ban gane ba duk na yi jotting ɗin shi out a karatun da na yi a gida. So na je na ta zuba musu tambayoyi, na ta zuba Eh, na ta zuba musu tambayoyi.
So kina zuwa kawai tambaya kika dinga yi. Eh, sai su ta mamaki ma.
So test ma duk suka yi mun uzuri. Gaskiya muna samun gaskiya alfarma.
Da kika yi maganan uzuri da alfarma, yasa nake son miki wani tambaya. Kamar ba zan manta ba, lokacin da muka fara shi wannan gangamin, akwai wani bawan Allah da ya shigo yake cewa kamar a makarantu kamar ba a duba masu irin wannan lalurar ba, kamar ba a ware musu. Yanzu ke magana an miki kamar aiki a asibiti, wanda ya kamata a ce makarantar ta ware muku ku lokacin ku na daban da za ku jarabawa. Kina ganin bai kamata a ce wasu makarantun suna yi haka ba? Zai kawo muku sauƙi?
Eh, to akwai waɗanda yawa ai psychologically ma yawanci sicklers dab da exam suna yawan samun crisis.
Saboda tunanin exams.
Eh, saboda stress yana, in farin ciki yayi yawa ana samun crisis.
Au, in farin ciki ma yayi yawa?
In bakin ciki ma yawa, Eh, irin you are over excited ko kuma ki stressing kanki akan exams. Shi yasa bana zuwa tutorials, shi yasa ƴan ajinmu sai su ga kamar irin ko tsallakar da ni ake yi nake wucewa, ba san cewa in dai na jera fulo a bayana zan iya karanta komai.
Ayya. Kina nan kina karatu. Wow.
So amma kuma wasu ba haka suke tsara wannan ba, sai su je makarantar amma sai su yi ta yawo, su je nan su je nan, sai su ɗauka ni da bana zuwa bai kamata in ci ba.
Kowa da nashi wannan ɗin ai. Ayya.
So haka muke ta fama da su.
Na'am, tunda gaskiya ke kina ware lokaci ki zauna ki ta karatun ki a
Eh, gaskiya in dai na jera fulo ban iya karatu a tutorials ba.
cikin jama'a ba. Ni ma kamar ni ɗin ne ai gwara in ɓuya gefe ɗaya ina ya fi shiga ai.
Eh, eh. Kuma in na je benci ni wannan sai na ji ban, eh yauwa, idan na jejjera na wannan na kwanta zan iya.
Bayan ki, eh, na'am. Halima, ɓangaren aiki fa, na san dai duk da ke still da kina karatu, kina ganin kamar ana ba ku mutanen ku dama su yi aiki a inda ya kamata? Tunda kamar gaskiya kusan za a ce kuna da talent, kuna da baiwa wanda Allah yake ba ku gaskiya daban, amma ko wajen aiki kamar sai a dinga cewa kamar ba a ba ku wannan daman yadda ya kamata.
Eh, gaskiya ba.
Haka abin yake?
Eh, wannan mun stigmatization muna yawan fama da shi. Mutane sai su rinƙa Ganin ba za mu iya ba, kuma wallahi muna yin abin da mutane ba sa tunani, but in dai muka samu aikin, gaskiya muna yin fiye da ma yanda ake tunani. Saboda bayan na gama makaranta, in kafin mu tafi NYSC, na yi voluntary work a government school. So but amma na gaya musu cewar ba zan iya zama a staff room tun 8 Tun 8 wai har closing time.
Da mutane ba, eh. Ba zai yi ba.
Kawai in lokacin period ɗina ya zo, zan zo makaranta, zan tabbatar dai ban taba tsallake aji ba.
Ayya.
But amma in yini a makaranta ba zan iya ba. So tun da principal ta yawa so mu In dai zaka using ɗin wannan ɗin limitations ɗin mu, rayuwar mu da limitation, to zaka iya aiki da mu yanda ya kamata.
So kina ba su ke ma condition ɗinsu wanda ya kamata a ci mutane gaskiya su dinga badawa. Na'am. To Halima, shin menene ya fi ci miki tuwo a ƙwarya a wannan lalura? Dan kika tana shi.
Eh.
Ya ne?
Gaskiya irin da ake min kallon gawa ta kira ni. Sai a rinka ganin kamar irin ni nake da kamannin mutuwa, kamar yadda na gaya miki ban taɓa ciwo ba ina yarinya. So but amma mutane sun sa a ransu cewar sikila kawai mara lafiya ne. Shi sikila baya girma yake mutuwa. So an yi rasuwa a gidanmu, kanwata AA ce, but amma ba ta da lafiya. Ni ban taɓa ko kwanciya a emergency ba. Ba ma admission na asibitin kwana ba. Ban taɓa kwanciya ko a emergency ba, but amma ana ganin canopy cewa aka yi ni na mutu. Saboda ni nake da kamannin mutuwa, an sa a rai cewar kawai as a sickle cell patient kawai ni ce zan mutu. Haka aka zo makocinmu shi ma ya mutu. Duk inda aka ga kawai cewar an yi mutuwa a layinmu, kuma an yi mutuwa a jajjere a lokacin, every time ni ake kawowa.
Sai a dinga tunanin ke ce.
Eh.
Halima, ya kike ji? Baya taba ba kya tunanin wani abu?
Eh, ai psychologically dole ya affecting ɗinka.
Amma ya kike manage din shi ki manta ma da shi ki ci gaba da rayuwarki kawai?
Eh, gaskiya stigmatization ma ni sai ma fi damuna akan ciwo na, saboda ciwo na ya gaya miki I can manage it.
Sosai sosai.
Kuma na ma san ma me yake triggering me. Yanzu in na je na yi ni ban sha ruwa ba, na sani sarai definitely na ma san ma zan yi crisis din. Kuma na kan ƙin shan ruwan saboda ina tunanin inda za ni waye, ba na ma san in sha. So ma na ma ina da wannan lissafin a raina, so wannan bai dame ni ba. But amma mutane su rinka kallo na cewar, kuma a rinka ma defining ɗinka da sunan sikila, irin wannan is an insult.
Da sunan bai kamata ba, eh. Sosai.
Saboda jin ɗina ne kawai, halitta ta ce.
Haka Allah ya yi,
Sai ya zama sunana.
Wanda bai kamata ba.
Ai kin ga, eh, bai kamata ba. Ƙara a ce maka warrior, eh, shine saboda you are going through abin da yawa, eh, you fight the battle of life.
Exactly. Sai ga ana rubuta Yes, you are a fighter. Gaskiya ne. Of course.
Yawa, to ya kamata a rinka ganin wannan ɗinka.
Ana ba ku encouraging word ma, ba wai a nan muku da wannan ba.
Yawa. Eh, amma ana wannan ba daɗi a rinka kiranka da sunan larura.
Kamata ba. Gaskiya ne. To amma ya kike samun natsuwa, kina nishaɗantar da kanki? Wani zai ce ai in ya je ya ji music, wani ya ce zan yi karatun littafi, wani zai ce ya kalli film, wani ya ce ya zauna da yan uwa ana dariya ana nishaɗi, ya fi samun nishaɗi. Ke ya kike samun nishaɗi?
Eh, to gaskiya
Haba Halima, kika yi haka ito irin ba kya kallon film, ba kya
Eh, gaskiya mu gidanmu ma is entertaining da yan uwana in na zauna, saboda su ba wanda ya kai su encouraging ɗina. So wannan yana sa in manta. Kuma sannan idan na samu chance, duk wanda ya yi challenging ɗina cewa sai na gaya maka ba abin da kake yi wanda ba zan iya ba. Ni ma ina yi, ina yin aiki, ina wani, ba abin da ba na yi.
Gaskiya ne.
A gida ina yin aiki, ina girki, ina komi, duk abin da mata suke ina yi nima. So dan me zaka rinka gani na cewar I'm less human? So in dai na samu chance, gaskiya bana barin mutum, ni ma zan gaya mishi cewar ba I'm not less human, ni ma mutum ce.
Of course, sosai ma. Halima, kina ganin kamar babu kamar awareness da ake, kamar wayar da kan al'umma da ake game da shi wannan larurin, kina ganin kamar saƙon yana isa, ko kuma kina ganin kamar har yanzu dai an samu, har yanzu bai kai dai inda ya kamata ya ce akai ba?
Gaskiya bai kai ba.
To.
Bai kai ba, saboda har yanzu wasu ma ba ma su san ma me genotype ɗinsu ba. So a haka dole shi yasa abin yake ƙaruwa. Yake ƙaruwa sosai saboda yanzu
Halima, duk da wayar da kan da ake, in aka je premarital screening, sai kina ganin kamar bai je?
ana yi sosai sosai. Ko mai aikin gidanmu ma bata san me sikila ba. Ta kuma ta haihu, ta yi aure. Sai ni da nake gaya mata, kuma ba wai ta fahimta bane ba, a yanda na ga yanda nake gaya mata. Eh, to bata ma sani ba ma, bare ma su ma wannan ta ce wai ai akwai wani test da aka ce wai ba a ɗaura aure sai da shi. So sun je sun yi dai.
Ko an samu ko an yi ko ba a yi ba.
Yawwa, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, su da sun ba wa limamin, tunda ya ce ba zai ɗaura aure ba sai da shi, to.
Ba zai ɗaura aure ba sai da shi. Bara mu baki ki je ki sha ruwa. Muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, da fatan da kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je mu ɗan tsahirta, idan muka dawo za mu ɗora, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu dai muna tare da Warrior Halima akan wannan wato lalura na wato amosanin jini, wato sickle cell anemia, wanda za mu ɗora daga inda muka tsaya. Warrior, high five. Sannu da dawowa. Halima, tun ɗazu muna ta maganan karatu, kina ta karatu, kina ta karatu. Menene discipline ɗinki ne ma a makaranta? Muke karantawa?
Na karanci Agricultural Extension Management.
Kin karanci, which means ma kin gama kenan?
Eh, na yi NYSC, na gama.
Wow. Kin yi NYSC, amma a nan garin kika ko kin Eh.
Eh, a Kano ne.
Na san a lokacin da kika yi wannan NYSC akwai issues, kin san, amma dai wannan da aka yi a camp duk baki ba.
Ai a ranar suka seto ni gida.
Ki dawo gida gaskiya kan.
Eh, ranar suka dawo da ni. Tunda suka ga akwai ma waɗanda suka rinka neman sickle cell patient, saboda da na taso muka zo, so ban sha ruwa ba, dama yana mun wannan sai na rasa nutsuwa in ban sha ruwa ba. So sai na zo na kasa wannan, sai yan classmates ina da muka je da su sai suka gaya musu cewar ai za su yi min waye, za su yi documentation duk da ake yi.
Da ake yi.
So sai aka ce akwai wata NGO ne ko ya ne, sickle cell patient suke nema a camp din. So aka kai ni clinic, na dan huta, na sha magani. So na ci abinci. Dama kuma dama na san stress din na rashin shan ruwa ne da ban ba. So tunda na sha ruwa, na sha magani, na huta, so nan da nan suka ce mun paracetamol gare su, in yi in tafi gida.
Kawai kika ɗauko
Sun ga hadari ma, sun san cewa bani da lafiya.
Ya kamata a ce ki tafi gida.
An mun dai tambayoyi har suka gane cewa da gaskiya I'm a sickle cell patient. Sai suka sallame ni.
Ga karatun da kika yi, menene burinki a rayuwarki?
Gaskiya ina son in yi aiki, kuma sannan ina son agriculture din in particular da na karanta, duk da mutane suna ganin Eh, suna ganin ba zan iya ba.
Dama an ce mu koma noma.
Na jajje gona, mun yi noma ma a Eh, na mun jajje gona a makaranta.
Kina zuwa gona? Halima, ba stress bane ba? Kin ce ba baya buƙatar stress.
So in je dai in gani, ba sa bari na in yi. Eh, ba a ko lokacin da aka muka yi project ba a yanka wannan din da ni, but amma sun ce in rinka zuwa, tunda abin da na karanta kenan, I have to know it practically tunda na karanta a aji. So in suna yi ina taya su hira, in na gaji in koma bus in zauna, tunda ana kamun da bus ɗin makaranta ne. So
Bara da Warrior Halima da ni yanzu gaskiya warrior zan dinga ce miki gaskiya because you're a fighter.
Gaskiya.
A yanzu mu koma maganan iyali ko kuma in ce aure, saboda gaskiya mun kasance da wasu da dama wanda suke dan ba mu kamar kalubalen mazajen za su aure su. Ya kike ganin abin ke kasancewa da kira hakan abin ma yake?
Eh, so ana kamar yadda ake farfaɗa su a social media suke gaya musu irin like mu ba mu da wata rayuwa, in ma ka auri mutum baya daɗewa a duniya. So kuma sannan akwai wanda na gani ma yayi comment a Facebook cewar wai ai in ka auri sikila ka je asibitin malam ka sai ka gina gida sai ka zauna. So kuma yanda ni na baki labari, kin ga ba haka ba ne ba. Na yi rayuwa ta kuma ba a asibiti ba.
Ina, ai ba haka bane. Sosai ma kuwa, kina kan yi ma.
Eh, so amma haka so society ta yadda da haka. Haka muka taso ake mana kallon su. Gaskiya samun sikila ya aure ana shan wahala. But amma da yawa sun yi aure. Yayata ma ta yi aure, 'ya'yanta uku.
Na'am. To ke kuma yaushe ne auren naki? Saboda zan shirya ni ma ranar da dan kwali na sama zan ɗora shi sosai ko in zo biki. Ana nan ana shiri dai ko?
Eh to.
Eh?
A'a.
A ana nan ana shiri mana, haba Halima. Za mu zauna bayan fage, kar ki damu. Na yanzu kin ga ɗazun kin yi magana akan kamar NGOs wadda kika ce lokacin kika je kamar camp sun kira ki sun miki wasu abubuwa. Shin akwai wani abu da wani ya miki daban wanda kika ji kamar ya taɓa ki sosai ba za ki taɓa manta da shi ba game da shi wannan lalura?
A nan camp?
Ko a ina ma a rayuwarki gaba ɗaya. Wani abu da aka taɓa yi miki daban, normal ba normal kula da kowa yake yi ba, wanda dai kin san kai ya aka yi ya gane har ya zo yi min kaza. Kin ji abin kamar ya taɓa ki sosai, wani emotional abu kika taɓa ji?
Eh, gaskiya ko alamun crisis na ji ai ba ma ni na fita. So gaskiya ban taɓa ma ni crisis a waje ba.
So kina always kina watching sosai ma kada ma abin ya je ya faru.
Eh. Eh, gaskiya bana. So ɗaya na taɓa ciwo a makaranta. Shi ma na je na ƙi ban karya ba wane. So da wannan na rashin ruwan da na ce miki yana shi ya ma fi affecting ɗina. So Ban sha ruwa ba, muka na shiga lectures 8 to 10. Sai da muka fito kuma muka zauna muka rinka hira. So me ko in je in siya, so da na fita bakin gate, so kawai sai na ga me masu gadi sun riƙe ni kamar zan faɗi. So shine aka kai ni clinic. So daga nan ana bani ruwan, ana mene, su yan aji ma suka mamaki ya aka yi na tashi nan da nan. Shi yasa ake cewa aljanu din ne. Yanda na kawai na rikice, eh.
Yanzu nan kuma za ga ka dawo normal.
Eh.
Na'am. Halima, ina son ki ƙara kira akan kamar ɗazun ne miki wannan tambaya akan zaki ga wasu suna skipping din magani. Ko kuma a ce ganin zuwa ganin likita sai ga kamar ai normal ne kawai, kaza kaza. Ko kuma ake ga wasu ma kamar suna ganin kamar maganin masu for how long zan dinga sha, wani ma sai ya manta ma ya daina sha. Wani kira zaki? Saboda gaskiya ina ganin kamar it's very very important su dinga kula da medications ɗinsu.
Gaskiya musamman daily drug yana da amfani.
Na kowane rana ɗin nan da ake sha.
Daily drug. Akwai folic acid da paludrine. Folic acid yana taimakawa ingancin rayuwar mutum. So kamar yadda tunda muna da nakasu a jininmu, it is not that healthy, so zai taimaka mashi wajen taimaka jinin ya yi yawa.
boosting, ya ƙara
Shi kuma paludrine yana preventing ne from malaria. So malaria ko a mutane masu lafiya a Afirka na yadda ta dame mu nan da nan, komi lafiya ka nan da nan za ta kai ka ƙasa. So ina ga wanda dama can ba shi da lafiya sosai. So gaskiya skipping drug, musamman daily drug ɗin nan, gaskiya is not good. Saboda kan ma ta same ka, saboda in ta same ka sai ka fi shan wahala fiye da mai lafiya.
Sosai ma kuwa. Ai an ce prevention is better than cure ɗin ba, gwara ka kula ma kafin kada abun ma ya je ya same ka ɗin gaba ɗaya.
Kamar ni Kamar ni malaria tana sa jini na ya ƙone nan da nan saboda wannan zazzaɓi, zafin jiki nan da nan, tunda jinin dama ba enough ba ne ba. So nan da nan zaki ji an ce za a ƙara maka jini. To yau da gobe ka rinƙa shan jini, shi ma kai ma ba ka ji daɗi ba.
Amma kuma Halima, wani treatment ne miki best? Kin san kowa da nashi treatment da ya karɓe shi. Wanne ne ya miki best? Wanne ne kika ganin kamar in kika karɓi wannan treatment din you are okay for a time?
In a gida?
A gida haka, eh.
Eh, so gaskiya ina yin hot water therapy. Sannan kuma ina shan ruwa. Duk da dai ko kafa ce take ciwo zan ɗaure ta. Na kwammace in rinka zuwa in ta zariya toilet amma in ta shan ruwa, saboda yana sa
Kafan ya warware haka,
jikin ya warware in dai kana crisis. Duk da dai da wahala, sai ki ga yawanci in muna crisis sai mu ki shan ruwa. So da na gano ma sai na sha faro, shi yana hana yawan zuwa toilet haka. Eh, saboda yana da wannan calcium and magnesium din. So sai shi nake sha in dai ina crisis sosai. So shi kuma hot water therapy da hot water bottle.
Sai ka ɗan ɗora kan ƙafarka ko a bayanka.
Sai ka ɗora Ka ɗora a bayan ko saboda ina da guda biyu ma, ina iya amfani da duka biyu. Shi yasa an bani da shi.
Halima, saboda yanayin lokaci, banda kamar support da kike samu kamar daga family da friends ɗinki, kina ganin kamar akwai rawan da gwamnati ya kamata ce sun taka wajen ba da gudunmawa su ma don ganin game da shi wannan lalura?
Eh, sosai.
Kuma suna ba da da ya kamata?
Eh, kamar yanzu Nigeria has the largest number of people living with sickle cell a duk duniya. So kuma muna da yawa ne sosai, musamman a jihar Kano yanda aka wannan duba. Kuma sannan gwamnatin Kano ta fito da wani program, Abba Care, da za a yi sponsoring ɗin sicklers da su daily drug ɗin nan da komai kyauta. So gaskiya wannan abun gaskiya abun mataki ne mai matuƙar kyau gaskiya.
Ya kamata gaskiya. To, Hajiya Halima, kuma ce Warrior Halima, mun ji daɗi ƙwarai da gaske da lokacin ki da kika ba mu muka tattauna tare da ke.
Sosai.
Kuma na san gaskiya wannan shawarar da kika bayar ga wanda ma ba su san shi menene shi wannan laluran ba yanzu, na san gaskiya kin wayar musu da kai ƙwarai da gaske. Amma kafin in barki ki tafi, kin san da ba shi mafi akasari kamar matsalan wannan kamar lalura, ba zan ce matsala ba, wannan lalura a kan karin na farko akwai wannan premarital screening da ake zuwa ake kafin ma a je a yi aure, ka san kana da shi wannan lalura, wanda zaki ga mutane da dama kamar ba sa ba da attention game da wannan. Ga wanda suke shirin aure, wani shawara zaki ba su a daidai wannan lokaci? Kuma ga wanda suke fama da shi wannan lalurar, wani shawara zaki ba su wajen kula da kansu, kamar kiyayewa wajen shan drugs sun sai da ya kamata? A dunkule nake son ki ba mutanen da shawara.
Eh, gaskiya waɗanda suke sanya auren, musamman rayuwar da sickle cell yake going through, bai kamata irin ka abu, ban ga irin babu dalilin da zai sa ka sa ɗanka a cikin haka ya tashi cewar komi a ce ba zai iya ba, komi a ce ba zai iya ba.
Halima, sai a ce soyayya.
Ai ba soyayya bata kai matsayin da zaka sa ɗanka a wahala ba.
Sosai ma kuwa.
Yawwa, bayan ya tashi rayuwar shi a wahala, Mutane ma suna mushi yawwa.
Kai ma kana wahala, kai ma gashi nan duka dai.
Eh, ana ganin ka baka kai ba ko ba kai ma kuma abin yana affecting ɗinka, kana jin cewa eh, da gasken ba za ka kai ba, tunda yau da gobe in mutane suna faɗin za ka wani. So soyayya bata kai wannan matsayin da za ka sa ɗan cikinka, ɗanka Yawwa, ba ma wai wani ba.
Ya shiga wannan wahalar ba.
So don Allah a rinƙa yi. Kuma sannan yawanci genotype ɗin nan na ga wata rana baya yi. Akwai AA ɗin da za in amount of S ɗin kaɗan ne a jikinki, sai ya rubuta, sai ya nuna AA ne ke. To kuma ko 2% ne za a iya inheriting.
Kamar inda ake test ɗin ma.
So yanzu akwai wani gene quantification test. Yawanci ni dai na fi son mutane su yi shi saboda akwai waɗanda suka yi auren, sikila ce ta auri AA, kuma an yi mata genotype har sau biyu, masa genotype yana nuna AA ne, amma da aka yi wannan ɗin nan sai aka gane S ɗin bata da yawa a cikinsa, so kawai sai ya nuna AA ne. So mutane su rinka yin eh, babban wanda zai nuna ainihin percentage ɗin A da S ɗin saboda a rage wannan abu.
wannan test Yaɗuwar abubuwa.
Eh.
Gaskiya muna godiya ƙwarai da gaskiya, Halima, da lokacin ki da kika ba mu. Allah ya sa kuma wannan saƙo da ke bayar za a ɗauka kuma ya amfani da su, kuma Allah ya baki lafiya ga baki ɗaya da wanda suke fama da shi wannan lalurar.
Insha Allah.
Muna godiya, Warrior Halima, Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin ya rabbi.
Masu kallo, duka duka yadda hirar ta kasance kenan tare da Warrior Halima, wanda muka kasance tare da ita, wacce take fama da wannan lalurar na wato sickle cell anemia, amma bata bari ya durƙusa da ita ba. Ga wanda yake fama da shi yana gida, to wannan ya zama kamar izina. Yanzu kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci, amma muka dawo abokin aiki na wato Muhammad zai kasance wato da nurse, ko kuma in ce wanda suke kula da masu wannan lalurar na ciwon amosani, ko kuma in ce lalurar na amosani, wato sickle cell anemia. Za mu je dan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za ku kasance tare da mu, a dakace mu.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi hutu, Naomi ta kasance tare da Halima akan wannan batu na amosanin jini, kuma mun ji bayanai daga bakin ita wannan matashiya game da wannan cuta da kuma yadda take ta gwagwarmaya da ita wannan cuta. To a wannan gaba kuma muna tare da ma'aikaciyar jinya kuma ƙwararriya Amina Talle, ko kuma in ce Malama Amina Talle, wadda za mu tattauna tare da ita daga ɓangaren su na masu aikin jinya domin ji daga bakinta. Malama, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Muna farin cikin kasancewa tare da ke. A farko za mu so mu dan samu shimfiɗa kaɗan game da irin lokacin da kika ɗauka kina irin wannan aikin. Ke mana yar shimfiɗa game da ƙwarewarki a harkar abin da ya shafi jinya ma da kuma ita wannan cuta kanta.
To, a taƙaice dai yanzu abin da nake son in gaya maka shine muna tare dai da sikiloli.
Na'am.
Shekara 20 kenan ina aiki da su kuma muna gwagwarmaya da su.
Shekara 20.
Insha Allah.
To,
Tun da muka je muka yi karatu a Legas akan harkar sikiloli, to tun daga wani lokacin da muka dawo daga Legas muka samu aka ajiye mu a wannan guri da muke harka da sikiloli, to har yanzu dai in Allah da muna nan muna harkar da su. Amma dama kafin ma mu zauna da sikiloli na yi ayyuka a gurare da dama. Eh, na ƙarshe ɗin dai shine dai wanda na zauna a ɓangaren sikiloli bayan na je na ƙaro course akan sickle cell disease. To shine wanda kuma na samu guri wanda aka ajiye mu a wannan gurin, wanda har yanzu dai muna tare da su kenan.
To, kasancewar tsawon shekaru 20, za mu iya cewa a misali kamar a nan Kano da arewacin Najeriya ma, tunda abu ne wanda kika daɗe a ciki, kin san shige da fice na wannan ita larura da ake fama da ita. A tsawon wannan lokaci, ya za ki kwatanta daga shekaru tun daga wato wancan shekarun na baya zuwa yanzu, ƙaruwa ko rashin ƙaruwa na adadin masu fama da wannan larurar? Shin ƙananan yara, mata da jinsi? Za ki iya mana ƙarin haske game da irin wayanda kike ganin kamar ga inda ake ganin abin ya fi bayyana? Sannan shin abin hawa yake yi ko kuma raguwa yake?
Eh to, alhamdulillahi yanzu dai ka. A da za ka ga da yake duk ranar Laraba ita ce ranar da muke ganin sababbin patient. A wannan Larabar ita ce kaɗai aka ware kowane sati, Laraba ita ce ranar da muke counseling, shine counseling day ɗinmu. A lokacin muna samun patient 180 da wani abu. 70, eh, a duk Wednesday, every Wednesday, every week kenan. Shine ranar sababbi kenan. To amma tun da yake an shiga Gidan rediyo da sauransu ana awareness, kuma mu da muke counseling every Wednesday muna gaigaya musu illolin abin da kuma yadda abin yake kasancewa. To an samu ci gaba gaskiya, saboda yanzu zaka gani bai fi mu samu mutum 30 a sati ba sababbi kenan, ko kuma 20. To kaga an samu ci gaba sosai da sosai, saboda a da muna samun high number of patient every Wednesday, amma yanzu 30, 20, 25 haka, ya dan hau dai ya sauka haka. To iya dai abin da muke samu yanzu kenan.
To wajen mu'amala da su, akwai mata da kamar ƙananan yara wanda za mu iya ganin kamar su ne ko a al'umma su ake ganin suna da rauni. Ya abun yake kasancewa kamar irin yadda kuke mu'amalantar su? Me da me kuke gani wanda kila mutane kamata su sani na ƙalubalen da su waɗannan mutane suke fuskanta, musamman irin wannan rukuni guda biyu da na ambata?
Eh, to gaskiya su yanzu dai abin da muke fama da shi shine muna da gaba ɗaya clinic ɗin nawa haka yake gaba ɗaya, da maza da manya da yara duk guri ɗaya ne. So amma daga baya da muka ga abin ya yi yawa, sai muka raba daga shekara 14 zuwa sama, sai muka ɗebe su muka tura su ɓangaren manya sikiloli. Daga shekara 13 zuwa ƙasa muna nan tare da su a clinic ɗina, da su muke gwagwarmaya yau da kullum.
Jinya tana da bambanci ne? Akwai bambanci na jinyar masu ƙananan shekaru da manyan shekaru? Me bambance-bambancen da ke tsakani?
Abin da ya sa muka ɗebe su, saboda wa'annan sun kai da a yanzu ina gaya maka akwai masu shekara 70 sikiloli suna nan muna harka da su. To abin gurin ya zama ya yi cunkoso ne, ka gani zai kasance a kullum za a iya ganin mutum 200 a da 170, 150 kullum haka muke gani. To amma tun da muka samu muka ɗan rage high level of patient ɗin, sai muka ɗebe manya, sai muka tura su wajen yara, wajen su daban, sai kuma aka bar yara su kuma muna tare da su, wanda koyaushe dama mu ɓangaren shine pediatric sickle cell clinic. Su kuma adult sai aka ware su, su ma sai aka mai da su, su ma nasu ɓangaren daban, wanda za su riƙa ganin su ma a can. To yanzu abin ya ɗan yi mana yadda muke so dai haka.
To bari mu koma Bari mu koma kaɗan daga cikin wasu batutuwan da Halima ta ambata lokacin da suke tattauna tare da Naomi. Farko akwai maganar fahimta da mutane suke da ita, wato a karkace. Wasu suna kallon cutar kamar ba abu ne wanda ke na amosani ko wani abu makamancin wannan ba. Zuwa yanzu kina ganin har yanzu akwai burbushin waɗanda ba su gama fahimtar cewa wannan cuta ce mai zaman kanta ba ko larura ce mai zaman kanta, suna mata wata fassara ta wancan irin tunanin a ce ko shan inna ko wani abu. Kuna fuskantar rashin shigewar duhun kai sai an zo gurin ku sannan ake sake tantancewa?
Shi ne abin dama da muke ajiyewa ranar Larabar. Saboda ranar Laraba rana ce wadda muke bayanin daga ina sikila take, ya aka same ta, yaya kuma za a tafi da ita, yaya za a zauna da cutar lami lafiya. To a wannan Laraba shine muke faɗa musu komai da komai. Yawanci dama za ka ga cewa suna cewa wai ai kamar cutar nan iska ce, ba kuma iska ba ce ba. Cuta ce mai zaman kanta ita sikila, tunda yake an ce gado ne. To gado daga ina? A hannun uwa da uba. Idan uwa tana da wannan yanayin jinin, uba iya da wannan yanayin jinin, a nan ne za a sami yaro mai sikila. Kuma alhamdulillahi yanzu mutane kansu ya waye, tunda idan za a yi aure, kafin aure sai an zo an yi premarital test ɗin nan da ake yi. Za a zo a gwada a gani idan kana da burbushin ciwon sikila, shi ma wannan yana da burbushin ciwon sikila, za su zo wajenmu. Mu kuma za mu gaya musu illolin da za a samu. Muna gaya musu illoli da za a samu. Na farko, idan an ce wannan AS ne, wannan AS ne, ma'ana kaga mutum yana da jini kala biyu kenan. In an ce AS, mutum ya haɗa jini na sikila guda ɗaya da zagayayyen jini lafiyayye guda ɗaya, shine wanda ake cewa mutum AS. Idan kuma aka ce mutum SS, ma'ana sikila tsagwaransa, shine wanda yake da kanta duk the whole jininsa haka a kantare yake, kamar lauje, kamar tsewar sabon wata haka. To haka jinin mai sikila yake. To idan sun zo mana da irin to lafiyayyen jini, shi kuma dama zagayayye ne kamar tayan mota wanda ba shi da cutar komai. To idan suka yi wannan test ɗin, suka zo suka gaya mana mai burbuɗin ciwon sikila da mai burbuɗin ciwon sikila, a 'ya'yan da za su samu a rayuwa Kala uku ne. Na farko za su samu sikila, na biyu za su samu masu burbuɗin ciwon sikila, na uku za a samu lafiyayye. Muna gaya musu wannan.
Sai su shirya.
Sai su shirya. Waɗansu idan mun gaya musu haka suna ana haƙura da auren. Saboda me? Saboda dole dai za a samu sikilar.
Na'am, akwai abin da kika ambata na cewa a cikin shawarwarin da kuke ba su idan an zo da su sai a zauna da cutar lami lafiya. Na san wannan abin zai shiga kan wasu. Zama da cutar lafiya. Ɗaya daga cikin abubuwan da Halima ta ambata a lokacin da suke tattaunawa da ita da mummy, ta ambaci cewa ita nata abun bai ma tashi bayyana ba sai da ta girma, kuma ta ambaci cewa ba ta wasa da shan ruwa da sauransu. Idan muka dawo daga hutu wanda za mu je yanzu, za mu so mu kalli shin matakan da ake ɗauka na zama da ita cutar lami lafiya wanda za a ce akalla an samu ragin raɗaɗi ɗin insha Allah. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu inda muke tare da Malama Amina Talle, ƙwararriyar ma'aikaciyar jinya daga asibitin Murtala da ke nan jihar Kano, kuma muna tattauna ne akan abin da ya shafi larurar amosanin jini. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, bayan mun dawo za mu ɗora a daidai wannan tambayar da na yi mata. Dakace mu. To barka mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a cikin shiri na musamman akan amosanin jini da tashar Arewa 24 take kawo muku a wannan wata na Oktoba. A wannan gaba muna tattauna ne da Metron Amina Talle daga asibitin Murtala na nan jihar Kano, kuma muna daidai gabar batu wanda ya shafi yadda ma ake zama da ita wannan larura lafiya, ma'ana dai a samu sauƙin raɗaɗinta. Kin ji tambayar da na yi malama kafin mu tafi hutu. Ita Halima ta ambaci cewa dama nata abin bai bayyana ba sai da ta girma. Wasu kuma ana ganin tun suna ƙananan yara, kamar da kika ambata akwai ɓangaren yara ƙanana, akwai ɓangaren manya. Shin ya ake samun wannan bambance-bambancen, kuma menene irin matakin da ake ɗauka na zama lafiya da ita wannan cutar kamar da kika faɗa?
To, a yanda na gaya maka, waɗansu dama za ka ga cutar ga su dai sikilolin ne, amma baya nunawa da wuri. Waɗansu sai kaman lokacin haka kaman aurensu ya zo, an yi biki haka, ɗaukar ciki, irin wannan laulayi da wani abubuwa, wani a sannan zai nuna maka alamu na sikilar. Idan an je an yi test, to a sannan ma yake nuna waɗansu. Waɗansu kuma daga wata 5 abin yake nunawa.
Daga haihuwarsu da wata 5.
Da an yi wata 5 wani sai ya fara nuna maka alamun yaya yanayin jinin jikinsa yake. Da an je kuma an yi test ɗin za a ga sikila ne. Amma wani sai aure ya zo. Akalla ba a ƙasar ba, shekara 2 da ta huce akwai wata mata da ta zo clinic ina, shekara ta 65. Irin ta zo ɗin nan tana cewa bayan ta kafa kwanan da yake ɗan yi mata ciwo ko kuma tsufa ne. So sai muka ce to abin da ya fi sauƙi, muka yi mata tambayoyi, kuna da sikiloli ne ko wa? Ta ce ita a'a. Sai muka ce to abin da ya fi sauƙi dai, abin da ya kamar da ya wasa muka ɗaukar mata, muka ce a je a yi test. Matan ne sai ga ta SS ce, amma bata taɓa tunanin ma tana da sikilar ba. Muka ce to yaya labarin yaranki da kika hayayyafa? Ta ce ita bata taɓa ma tunanin ita sikila ba ce wallahi, sai a wannan lokacin da aka yi mata wannan test ɗin. Kaga bai nuna ba kenan, sai da tsufa ma ya zo. To muna samun irin wayannan da sosai da sosai. Wasu kuma za ka ga dama suna da lalurar bai taɓa tashi ba, sai wata pressure ta zo, an yi wani abu mai wahala, idan jikin ya motsa, da an je an yi test ɗin wani lokacin ko ya nuna AS ko kuma ya nuna SS ɗin.
Ana samun kuskure ne wajen gwajin shi genotype ɗin wani lokaci, saboda sau tari wasu zaka ga suna faɗan blood group ɗinsu ya canza, wasu genotype ɗinsu sai kaga kuma kila sai an yi gwajin, ko kuma ana samun
Gaskiya idan dai ka ga wannan, ba zan ce maka wani abu ba. Mai yiwuwa reagent ɗin da aka yi amfani da shi a inda suka je suka yi test ɗin nasu, mai yiwuwa ya tashi daga aiki ne aka yi musu wannan abin da shi, shine ba zai nuna abin da ake buƙata ba. Eh, amma in dai reagent lafiyayye ne kuma mashin mai kyau ne, ana saka zai nuna.
Halima ta ambaci cewa a wani lokaci, kamar da kika yi magana, stress yana tarawa idan suka yi wani aiki ko wani abu makamancin wannan, takan sha paracetamol. To da yake abu ne na yau da gobe, me shawarar ku game da irin wannan, tunda kamar za a ce self medication ne kawai ka ji ko kuke ba su shawara a sha magani, shan paracetamol din akai akai shi kansa ba shi da wani illa?
Magana dai ita na ji sanda ta faɗi wannan magana, amma mu dai a yanda muka sani, idan ba ka da lafiya taho asibiti.
Idan ka zo asibiti ka gaya mana abin da yake damun ka, za mu rubuta ma magani. Idan mun rubuta maka magani, duk inda kake buƙata zaka je ka sai magani. Amma ba ma ba da shawarar cewar idan ciwo ya kama ka, ka ɗauki magani ka sha. Idan ana shan magani ba tare da an rubuta ma a clinic ba ko a cikin asibiti likita ya rubuta ba, to ƙarshen ta zaka ga mutane an saba, yau mu sha Panadol, gobe mu sha, to tun iya maka aiki wata ma zai daina aiki. Saboda haka mu ba ma ba da shawarar cewar mutum ya ɗauki magani ya sha saboda cuta kaza kafin ya zo asibiti.
Shi wancan shan Paracetamol ɗin kuskure ne kenan.
Ba shi da amfani, saboda tun ya maka aiki wata ma ba zai aikin ba.
Ta yi maganar
Ya zama addicted.
Ta yi maganar seasonal abubuwa. Akwai precautions da ake ɗauka na seasonal in abu kamar yanayi, tunda ta ce temperature ya canza da lokacin sanyi ya zo ko zafi sun sauya, akwai wasu matakai da ake ɗauka?
Idan lokaci ya canja, idan na zafi ne, ai shi isa na gaya maka tun daga counseling ɗinmu muke bayani. A counseling ɗinmu muna faɗakar da su, ba abin da ba ma gaya su, saboda muna gaya musu daga ina sikila take, kuma muna bayani daga head to toe, daga fatar kai har zuwa tafin kafa muna bayani. Idan wannan abu ya faru ga abin da za a yi, kaza ya faru, idan lokacin sanyi ne ga abin da za a yi, lokacin zafi ne ga abin da za a yi, idan lokacin ruwa ne ma ya zo shi ma ga taimakon da za a ɗauka a kai. Amma ba yadda za a yi a ce wai kawai dan kanka iya ciwo ko wani kafarka tana ciwo ko baya ka ce ka ɗau magani ka sha, wannan kai ka sha dan kanka. Amma abin da muke buƙata mu, mutum ya zo asibiti ya same mu, kaza ne yake damun mu, to mu mun san me za mu rubuta akai aje amfani da shi.
Me tasirin shan ruwa, yawan shan ruwan da ta yi ta ambata? Wannan shawara ce daga gurin ku su ringa yawaita
Eh, shan ruwa yana da amfani gaskiya. Shan ruwa yana, ka san wani lokacin za ka ga yaran irin ido ya canja kala haka, fitsarinsu ya canja kala. Za ka ga ido ya yi yellow shar, ko kuma ka ga fitsarinsu ya zama haka kamar ruwan an wanke nama haka. To idan yara suna shan ruwa sosai da sosai, ko kuma kowa manyan ne da yaran sikiloli, muna gaya musu cewa shan ruwa na da amfani, domin idan ana shan ruwa ana yawan yin fitsari, wannan yalon idon da fitsarin da ike yi kamar ruwan nama, in Allah da ana samun sa'ida. Eh, saboda abin da yake kawo wannan yalon idon da fitsari ya canja kala, akwai sinadarai a cikin abincin da muke ci. Akwai gurin da in an ci abinci akwai halittar da gurin da Ubangiji yake yi wanda abinci ke tsayawa a gurin. Akwai abin da ike ɗiga wanda ike niƙe abinci, ike tacewa, ike turawa da inda ya kamata. To a nan mai sikila, ka san an ce tun farko jinin sa rabin halitta ne, ba cikakkiyar halitta ba ne ba. Saboda haka zaka ga aikin da wannan Lafiyayyen jini ya shi ma na mai sikila haka zai yi.
lafiyayyen jini zai yi.
To amma aikin su da fawa ɗinsu bai zama daidai ba. Saboda haka zaka ga shi na mai sikila, wannan abincin da za a ci da komai da komai yana tacewa, amma akwai wata diddiga da take dan dakatawa daga sama wadda ba ta gama niƙewa ga baki ɗaya. To idan wannan diddigar ta ɗan tsaya bata nuku ta tafi ba, shine zaka ga yanzu nan ido ya canja kala, fitsari ya canja kala. To sai muka ce a sha ruwa sosai. Idan ana shan ruwa, wannan abin yana ci gaba da niƙewa, gurin zai zama normal, zai tafi ga baki ɗaya, ba zai tsaya ba.
Wani rukuni na mutanen da ake fama da su sosai su ne masu ita wannan larura kuma suka sami juna biyu. Shin ya tasu jinyar take kasancewa? Wasu irin shawarwari kuke ba su? Ta suke abin da nasu kesin yakan dan bambanta ne da sauran 'yan uwansu?
A'a, idan mutum sikila ne, Allah ya kawo masa rabo, to a wannan lokaci muna tura shi high risk, tunda yake ba mu muke yin awo ba, amma dai muna ba da shawarar cewa a zo asibiti kai awo. Idan ka zo gurin awo, kai bayanin kai sikila ne. Idan kai bayanin kai sikila ne, to insha Allahu yayin da lokacin ya irin kamar wata 5 ko 6 haka, za a tura mutum high risk inda zai riƙa ganin likita wanda zai riƙa monitoring ɗinsa akan abin da ya dace.
To na ji Halima tiriyan tiriyan, za ka ga kamar yadda take bayani, duk wanda ya saurara kuma ya kalle ta zai ga cewa abin nan. Shin ya yanayin wannan cuta da kuma irin basira, kaifin basira ta su masu fama da ita, ya suke? Akwai wani tawaya da suke samu na abin da ya shafi ɓangaren karatu, ko kuma akan samu ɗaiɗaiku daga cikin su wanda za ka gansu dama kamar yadda aka ga Halima tiriyan tiriyan haka ba tare da ta samu wata tawaya ta abin da ya shafi fahimta da sauransu?
Suna yin karatu sosai, kuma akwai a cikinsu, muna kaga a cikin sikilolin namu akwai likitocinmu, akwai likitoci a ciki, akwai 'yan kasuwa zaka gansu, akwai kuma waɗanda suka yi karatu kuma sun amfana da karatun nasu, sikiloli ne, ka gani. Kuma sannan a cikin sikilolin akwai nasu, ba waɗanda babu, har alƙalai muna da su. Saboda haka duk wanda Allah ya sa ya karatu Kuma idan Allah ya kawo aiki, suna samun aiki, ba ba sa samu ba. Iyakaci kawai a ce ƙalubale da mutane suke samu cewar ai sikila ne kai, ba za a aure ka ba, ai kamar yadda ta faɗa ɗin. To sikila yana yin aure, sikila yana yin aure, amma idan ya tashi aure muna gaya musu cewa a samu lafiyayye wanda ba shi da cutar komai. Sikila kai ya auri mai burbuɗin ciwon sikila. Sikila kai ya auri sikila.
Sai dai AA kenan.
Sai dai AA wanda ba shi da cutar komai. To idan sikila ya auri wannan, za a zauna lafiya, domin a 'ya'yan da za a samu, iyakaci za a samu masu burbuɗin ciwon sikila, amma ba za a samu sikilar ba, ba kuma za a samu lafiyayyen ba.
To masha Allah, malama, mun gode ƙwarai da gaske, amma kafin mu tafi, a shawara ta bai ɗaya a gurguje wacce zaki ba wa al'umma game da shi jinya da kuma kila wala Allah wanda suke fama da ita wannan larura.
To ni abin da nake son in ja hankali ga yaran da sikiloli shine su dage da karatunsu, a dage da zuwa asibiti. Ko wani mutum lafiya lau yake, ya riƙa zuwa a yanda ake cewa sati 8 mutum ya zo asibiti ya ga likita, saboda idan wata cutar tana damunka ko kuma in akwai wani abu a jikinka wanda kai baka sani ba, idan ka zo gurin masu aiki a clinic haka, dan ka zo a lafiya mu kalau, amma zuwa muka a ganmu lokacin mu ne, to mu sai mu iya muka kalle ka, za mu iya cewa ai kaza iya damun ka, kai kuma baka san ma da shi ba. To a wannan lokacin za mu iya baka shawara. To ina gaya musu da Allah a kula da shan magani wanda ake sha koyaushe na kullum da yau da kullum, a taimaka a riƙa shan wannan magani, zuwa asibiti akan yadda aka ba da appointment, a dawo asibiti lokaci kaza, yana da kyau a zo asibiti. Babban mahimmanci kuma shine sikiloli idan ba su da lafiya, mutane suna ɗaukar su suna kai su kemis. Wannan kemis ɗin da ake kaiwa, mai kemis kawai yana buƙatar kuɗi ne. Idan ka je ka ce kaza ne, zai ɗauko magani ya baka, ai bai san me sikilar ba. Saboda haka shi buƙatarsa ciniki. To idan ka zo asibiti aka rubuta maka magani, a riƙa kawo su koyaushe asibiti. Duk abin da idanun mutum, a shigo asibiti a rubuta maka magani, ka je inda kake so ka sai maganin ka yayi daidai. Cin abincinsu kuma yana da kyau, a ci abinci mai rai da lafiya, da wanda zai ƙara jini, da wanda zai ƙara kuzari, da wanda zai ƙara lafiya. Duk wannan idan aka duba aka kula da mutum da komai da komai, da tsaftarsa, da zuwa karatunsa, da wa ike yawo, wa'anne irin abokai ne, duk za a zauna da cutar da lami lafiya.
Mun gode ƙwarai da gaske malama, Allah mai da ke gida lafiya, kuma Allah ya saka da alkhairi.
To amin, ni ma na gode.
Ina ganin waɗannan shawarwari da ta bayar sun isa ce sun zama abin da za mu rufe shirin da su. Da fatan za a yi amfani da su yadda ya kamata. Aƙalla wannan zai zama wani abu ne na gyara kayanka, musamman akwai shawarwari da suka shafi shan magani kuma wanda suke sha, kamar ita kanta Halima da muka zauna da ita, shan paracetamol a kankin kanka ba tare da shawarwarin su masana ba, ta bayyana cewa kuskure ne, wannan ba tsari ba ne daga gare su. Yana da kyau mu kiyaye kuma mu ɗauki mataki, mu je asibiti, mu ji shawarwari daga bakin likitoci domin kariya. Allah ya ba mu lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon ba da gudunmawa wajen ganin cewa mun ceto iyalanmu daga wannan larura. Duka duka a madadin ita Malama Amina da Halima Naomi da muka kasance tare da ita da abokan aiki da suka taimaka wajen kawo muku wannan shirin, muke ban kwana da ku a daidai wannan gaba. Sai gobe idan Allah ya kai mu, mu huta lafiya. Masu.